Wani babban abin alheri na neman kuɓucewa mutanen jihar Kano. Rashin kulawa ko kuma halin ko in kula na jami'an gwamnatin jiha na neman haddasa durƙushewar katafariyar cibiyar nan ta koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote Ultramodern Skills Acquisition Center da ke garin Gurjiya a kan titin Zaria, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Cibiyar da aka ce ta lashe sama da naira biliyan 5, an fara aikinta ne tun a 2019, kuma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ne ya kaddamar da ita a 2021. An tsara cibiyar za ta koyar da sana'o'i guda 20, wato tana da ɗakunan koyar da sana'o'i 20 kenan, waɗanda aka makare su da kayan aiki na zamani, abin sai wanda ya gani. Waɗannan sana'o'i sun haɗa da aikin gini, wato block and concrete works, sai aikin kafinta, da aikin famfo da bututun ruwa, wato plumbing and pipe fittings, da haɗa kayan lantarki, wato electrical installations, da gyaran na'urar sanyaya ɗaki da firinji, wato refrigeration and air conditioning, da gyaran kwamfuta, wato computer engineering, da wayarin na lantarki da kuma gyaran kayan na'urorin zamani, electricity and electronics, da fasahar zane-zane, technical drawing, da aikin sarrafa karafa, wato metal machine workshop, da aikin injiniya na kawata wurare, wato engineering fitting workshop, da aikin walda da kuma kera kayayyaki, wato welding and fabrication, da gyaran bodin mota, wato automotive body repairs, da gyaran wayarin ɗin mota, wato automotive electronics, da gyaran injin mota, wato automotive mechanics, da harkokin girke-girke, wato catering and hospitality, sai ɗinki da kayan kwalliya, dressmaking and fashion, sai kuma gyaran gashi da kula da kwalliya, wato hair dressing and beauty therapy, sai kasuwancin zamani da karatun kwamfuta, wato business and computer studies, sai sana'ar fata da yin takalma, wato leather works and shoemaking, sai fasahar sabunta makamashi, wato renewable energy. Dokar da ta kafa wannan cibiya dai ta yi tanadin kwamitin gudanarwa, ko kuma a ce kwamitin amintattu na cibiyar, wato board of trustees, wanda yake da alhakin kula da tafiyar da ita, ɗaukar ɗalibai da kuma kashe kuɗaɗe. An ce kwamitin ya ƙunshi mutane 12, shida daga gwamnatin Kano, shida daga gidauniyar Aliko Dangote, wadda kuma ta ɗauki nauyin kawo wani ƙwararre mai suna Mr. Paul Quinn daga Scotland domin ɗora cibiyar kan tafarki da za ta tafi da sauran takwarorinta na duniya a zamanance. An kuma sauƙaƙa shiga makarantar ta inda ko wanda ba shi da takardu zai iya samun gurbi wajen koyon sana'ar dogaro da kai a wannan makaranta. An ɗora makarantar kan tsarin NSQF, wato Nigerian Skills Qualification Framework, wanda ke la'akari da girman karatun mutum ko kuma gogewarsa a sana'ar da yake yi wajen bashi gurbi domin koyo ko kuma ƙara samun horo da gogewa a sana'arsa. Sannan idan ya kammala, a bashi takardar shaidar da ake kira NSQ certificate, wato National Skills Qualification Certificate, wanda masana suka ce duk duniya babu inda mutum ba zai iya aiki da shi ba. Babbar makaranta ce da aka yi mata ginin Mahadika Ture. A shekaru biyun farko, wato daga 2021 zuwa 2023, da taimakon gidauniyar Aliko Dangote, makarantar ta yaye dubban ɗalibai a fannoni daban-daban. An fara ɗiban ɗalibai a makarantar ta hanyar buɗe shafin yanar gizo, wato portal, ga duk mai sha'awar koyon sana'a. Sannan a tantance waɗanda suka nuna sha'awarsu, a kuma ɗauke su a matsayin ɗalibai tsawon watanni 6. Gidauniyar Aliko Dangote ce dai ke biyan kaso 35 na duka kuɗin makarantar ɗaliban, sannan gwamnatin Kano ta biya kaso 35. Ragowar kaso 30 kuma ƙananan hukumomin jihar Kano 44 da jama'ar su ne ke cin gajiyar horon kai tsaye su cike wannan gibi, kaso 100 kenan cif. Ɗalibai ba sa biyan ko naira ɗaya. Haka aka yaye ɗaliban da a yanzu suka fantsama cikin duniya a nan gida da kuma ƙasashen ƙetare, kamar Aisha Suraj, wadda a yanzu ƙwararriya ce a fannin haɗa takalma a unguwar Maidile da ke nan Kano.
Saboda gashi nan muna yin takalma, idan yadda kamar yadda ka gansu za ka ga su kamar ba ko dai ba su kamo na ƙasar waje ba, amma dai akalla za su yi ɗan kamanceceniya da su. Kuma duk takalmin da aka turo mana, in dai abin nan, ko da ba ni ce na yi ba, ko da na ƙasar waje ne aka turo mini shi, zan iya kwaikwayar shi, ko ban yi daidai da irin shi ba, zan kamanta.
Sai Ibrahim Muhammad, matashin da ya shuhura a harkar haɗa sola, wato fasahar samar da lantarki ta hanyar amfani da hasken rana, wanda ke da shaguna a kasuwar Kurmi da sauran sassan Kano daban-daban.
Na karanci sana'a hannu a fannin solar photovoltaic, bi ma'ana department ɗin da ake koyar da sana'a ta haɗa solar, ma'ana sana'a da take alaƙa da samar da energy ta fannin hasken rana. Na gode wa Allah Subhanahu wata'ala Da yasa na kasance ɗaya daga cikin mutumin da ya rabauta da zuwa wannan babban makaranta mai girma a cikin dubban al'umma. Mun je mun ga abubuwa na ban mamaki, mun tsaya mun yi karatu, mun samu horarwa fiye da yadda muke tunani.
Mun kuma yi kicibis da Rukayya Muhammad, wadda shahararriya ce a fannin girke-girken zamani, wadda a yanzu ita ma tana da tata makarantar da take horar da ɗalibai 'yan mata da matan aure sana'ar girke-girke, baya ga karɓar kwantaragin yin girki a wajen tarukan jama'a.
Ina yin sana'ar girke-girke. A makaranta Aliko Dangote Ultra Model Skill Acquisition Center. Ina yin abinci, ina yin snacks, ina yin drinks, ina koya wa ɗalibai waɗanda za su dogara da kansu kamar marayu, ina koya musu. Sannan akwai ƙungiyar da ta taɓa kamun ɗalibai na koya musu ta biya ni. To sannan a karan kaina nima ina koya wa mutane kamar amare haka, in za a yi bikin su suna zuwa su koyi abinci a gurina. To bayan nan kuma mutum yana so ma ya koyi na sana'a don ya dogara da kansa kamar yadda na dogara da kaina. To suna zuwa dai su koya.
Waɗannan fa kaɗan kenan daga irin alkhairan da al'ummar jihar Kano suka samu daga katafariyar cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote cikin shekaru 2. Sai dai kash, wani tudu wani gangare, sai matsaloli suka fara ɓulla a wannan cibiya, wanda ya kai ga tsayar da al'amura cik, har ma ake zargin makarantar ba ta aiki yanzu. Domin warware zare da abawa, la'akari da muhimmancin wannan guri ga al'ummar jihar Kano, tawagar Premier Radio da ta haɗar da ni Kabir Bello Tukur da Abdulrashid Hussein da Aminu Abdullahi Ibrahim da Suhaib Awul Gwagwarwa ta kai ziyarar gani da ido wannan katafariyar makaranta domin bincikar gaskiyar halin da ake ciki. Ga kuma Aminu Abdullahi Ibrahim da cikakken bayanin abin da muka gani wa idonmu da wanda kunnuwanmu suka jiye mana.
Yayin da muka isa cibiyar, mun tattauna da wasu daga cikin malaman da ke bayar da horo a ɓangaren sana'o'i daban-daban, waɗanda suka bayyana mana matsalolin da suka haddasa tsaiko wajen bayar da horon. Da fari dai malaman cibiyar, waɗanda yawansu ya kai mutum 63, sun yi korafin matsalar rashin albashi tsawon watanni 10. Sannan sun shaida mana cewa tun bayan kafa sabuwar gwamnati ta Abba Kabir Yusuf aka rushe hukumar gudanarwar cibiyar, abin da ya kawo cikas ga gudanar da harkokinta. Sun ce a tsari na dokar da ta kafa cibiyar, hukumar gudanarwa ce ke da alhakin tsarawa da ɗaukar ɗalibai tare da gudanar da harkokin yau da kullum. Kuma rashin ita wannan hukumar shi yasa ba a biya malaman albashi ba, duk da cewa suna ci gaba da zuwa aiki. Kamar yadda Malama Shemawa Abdullahi, jami'ar tabbatar da ingancin koyarwa ta makarantar, ta yi mana ƙarin bayani.
An tsayar da training kusan shekara guda kenan. Ba ƙara yin training ba.
Me ya janyo aka tsaye da training shekara?
To, mu dai da muke ma'aikatan gidan nan ba za mu iya cewa ga dalilin da ya sa aka janyo ba, amma shi gidan nan ya ɗoru ne akan PPP wanda aka yi tsakanin state government, Aliko Dangote da kuma local government, waɗanda su ne suke haɗuwa su biya kuɗin training ɗin kowane yaro, inda state government za ta ba da kashi 35, Aliko Dangote zai ba da kashi 35, local government za su ba da kashi 30. To, ƙoƙarin da muka yi na ganin training ɗin nan ya ci gaba da tabbatuwa a gidan nan shine akwai takardu da muka rubuta, wanda ɗaya muka kai ta office ɗin chief of staff, ɗaya muka kai ta office ɗin SSG, ɗaya muka kai ta office ɗin head of service, ɗaya kuma muka kai ta office ɗin Aliko Dangote Foundation, domin su ma partners ne. To, mun kai wa'annan takardun, kuma bayan mun kai takardun nan mun bibbiyi takardunmu, muna kuma kan bibiya, more especially office ɗin SSG. Duk sanda muka je, alhamdulillahi, ana karɓar mu, PS ɗin suna karɓar mu, suna jin koke-koke kanmu, su ba mu wani, su ce mu je mu gyaro kaza mu yi. Daga ƙarshe har ma suka ce an tura fayil ɗin mu wurin mai girma gwamna, ya dawo da fayil ɗin, ga abin da ya ce a jikin fayil ɗin, amma mu je mu kawo a slip na payment ɗinmu. Lokacin da muka kai kokanmu na farko, cikin ikon Allah muka dawo muna farin ciki cewa eh, lallai mai girma gwamna ya karɓi ƙorafinmu. Muka zo muka haɗa duk wani abubuwa da ya kamata, document da suka aka tambaye mu, muka haɗa, muka je muka kai, suka ce mana za su ci gaba da bibiya. To, ana nan ana in mun ji shiru za mu bi su. Idan sai mu je ofisin SSG, wallahi a sati so huɗu akan wannan abin nan ɗin. To, amma har yanzu babu wani respond. Akwai lokacin da muka je muka zauna da SSG, mu da kanmu muka je muka same shi.
Muka ce mishi da Allah muna roƙo a tambayan mana mai girma gwamna ko akwai wani laifi da gidan ya yi ko kuma shugaban gidan wanda ya sa muna gani ana duba cibiyoyi, amma mu har yanzu daga ƙarshe ma training ɗin an tsayar da shi. To mu mun ji labari ne an ce an tsayar da training ɗinmu, ba za mu ƙara yin training ba, kuma an tambaya an ce daga gwamnati ne. Shine muka zo muke roƙo, idan da wani laifi da mu ko ma'aikatan gidan ko kuma shugaban gidan ya yi, da Allah a yi haƙuri a gaya mana, kuma za mu gyara, kuma a gaya mana abin da muke so za mu. Aka ce mana to laifinmu shine muna yin abubuwan a admission, abubuwan da muke duka gwamnati ba ta sani. Muka ce to in Allah yadda za mu gyara. Muka ƙara komawa daga nan muka ce to in shi shugaban gidan ne yake da matsala, a duba mutanen da suke cikin gidan nan a taimaka mana, in ya so ko cire shi ne za a cire shi, tunda gwamnati ita ta kawo shi, in shi ne mai laifi. Aka ce mana insha Allahu za a duba. To wannan magana da nake maka kusan wata 4 kenan, lokacin muna bai wata 5 babu salary ba muke ta wannan abu ɗin, har ta kai yanzu tsawon wata 9 kuma ba mu daina bibiya ba.
Haka ma malaman makarantar sun faɗa mana cewa ɓangaren Dangote suna son bayar da nasu kasan, amma rashin hukumar gudanarwa ne yasa suka koma gefe. A cewar malaman, har wakilci an turo daga Dangote domin duba halin da ake ciki, amma har yanzu shiru kake ji. Baya ga wannan, cibiyar na buƙatar shugaba wanda zai jagoranci gudanar da ayyukanta, wanda a cewar su tun da tsohon shugabanta ya ajiye aiki har yanzu ba a kawo sabo ba. Ga bayani daga bakin sakataren cibiyar, Malam Aliyu Siraj.
A ma'aikatan santan nan sun shiga cikin yanayi, wata 9 kenan, yanzu na 10 ma muke ciki babu albashi. Makasudin haka kuma shine tun da wannan gwamnati ta zo ta yi dissolving ɗin board ɗinmu, council, wadda ita ce hukumar gudanarwarmu. So sakamakon haka ya haifar da matsaloli da yawa na rashin albashi, na rashin ba mu daman mu nemi kuɗi da kanmu na kuɗin shiga, sannan kuma rashin board ɗin ya jawo har yanzu staff akan probational appointment suke, ba confirmation, ba promotion, babu health insurance, babu pension, ba gratuity. So abin da ya sa muka ci gaba da ƙoƙarin haƙuri muna zama mu kishin matasan jihar Kano da kuma soyayyar da mu samar musu aikin yi. Wannan shine dalilin da ya sa muka yi haƙuri muka ci gaba da zama har kawo yanzu domin mu ba da tamu gudunmawa wajen gina al'umma. Saboda matasan jihar Kano suna fama da rashin aikin yi. In ka duba a universities, polytechnics, an fitar da su, amma kuma suna yawo da takardu suna neman aiki. Meanwhile wannan center za a accommodating ɗinsu, da wanda suka yi karatu da wanda ba su karatu ba, a koya musu sana'a su zama mutane. Sa muke kira ga gwamnati da ta daure ta waiwai wannan center mai albarka domin a taimaki matasan jihar Kano. Da wannan center kaɗai za a iya magance wannan matsala ta daba, shaye-shaye, sata, ƙwacen waya da dukkanin abubuwa wanda matasa suke wanda ba a so.
Har ila yau ma'aikatan suna kira da a gyara dokar da ta kafa cibiyar don a bata ƙwarya-ƙwaryar 'yancin kai na ɗiban ɗalibai da kuma horas da su, sannan a sake duba ƙimar malaman cibiyar. Da muka zagaya idan ya gane mana galibin ajujuwan horas da sana'o'in a rufe suke, banda ofishin gudanarwa na admin, kuma babu waɗansu ɗalibai da ake koyarwa.
Tambayar da al'umma ke yi shine ko menene dalilin da yasa gwamnati ta yi watsi da wannan guri tsawon wannan lokaci? Masu ganin baikin gwamnatin dai na la'akari da irin kuɗin da gwamnati ke kashewa a ƙoƙarinta na ƙarfafa matasa, musamman mata, ta hanyar tallafa musu da jari da koyar da su sana'o'i. Ga kuma dokar ta ɓaci da gwamnatin ta sanya a harkar ilimi, wanda ke ƙara nuna yadda ta damu da farfaɗo da wannan fanni. Sai dai sun kasa gane dalilin da ya sa aka yi watsi da wannan katafaren guri da zai iya taka muhimmiyar rawa wajen warware matsalolin da gwamnatin ta sanya a gaba. Yanzu dai ido ya koma kan matakin da gwamnatin za ta ɗauka na waiwayar wannan katafaren guri tare da samar masa da abubuwan da yake buƙata domin amfanin al'ummar jihar Kano.
Nagari na kuwa.